Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ba mu gama ba sai 8, muna gamawa muka nufi asibiti. A nan muka kwana, da safe na dawo a gajiye. Shiga ɗaki ne na dafa ruwan zafi zan yi wanka, kawai na ji suna gulmata ƙasa-ƙasa. Eh, da alamu a nan asibitin ta kwaso cikin ai. Amma in dai haka ilimin boko yake, gwara na mutu ban yi ba. Ina dalili ga mace har mace am. Gani na riƙe da bokitin wanka ya sa suka watse har sun wuce ni. Na ce musu ban da ƙaddarar rayuwa ba zan zo nan kuna jifa na da mugayen tunaninku ba. Sannan cikin jikina ba shege ba ne ba, da uban shi kamar kowa. Daga nan dai wucewa ban ɗaki, ban kuma magana ba don na yi imani da Allah raina ya ɓaci. Wanka na yi tare da ƙananun magana na fito. Sabida ban yarda da su ba, ko kayana idan na wanke sai dai na kira Kadi ta kai min gidanta. A hankali rayuwa take tafiya, cikin jikina yana neman wata 5, don ma ina da tsayi sai ya koma ya zauna min a ƙuguna da kuma ƙirjina, duk inda na wuce sai an bi ni da ido. Sai na daina fita idan ba gurin aiki ba. Jikin mama su Inayat sai godiyar Ubangiji, ba ta magana amma tana yawan kuka, wanda yake da nasaba da mantawa da ta yi da iyayenta tare da Inayat. Ba ta mm ba ta mm sai an juya ta an yi mata komai. Sannan take iya sukuni, abin tausayi. Haka suka samu sati 2 Maryam da Nusaiba suna zuwa wurin Zera da Bilkisu suke zaman jinyarta. Ranar da ta fara magana abin da ta fara cewa, don Allah ku kai ni gurin baffana. Don son ku da manzon Allah. Yadda ta yi maganar ya taɓa zuciyar dakta, don haka ya sa Bilkisu da Zaira suka haɗa kayansu aka sallame su, sannan ya ɗauki hutu nan da sati ɗaya. Ko da suka isa gidansu sun shirya komi a kan lokaci, kullum mama waƙarta a kai ta gun Baffa. Sosai dakta ya musu sayayya na tsaraba, sannan suka saka ranar tafiya. Malik, ina wannan matar da na yanka fuskarta? Cikin dariya kamar wawa ya sake ya ce mata, ai ta koma Poland da yagaggen fuskar. Ai kin yi mata kwalliya na musamman. Cikin wani irin iskanci ita ga ta Ishatu. Taɓe baki ta sannan ta ce mishi, da yanzu zan mutu ƙara aure za ka yi? Shiru ya sannan ya ɗago kanshi kafin ya ce mata, ko mutuwa kika yi zan bi ki, dan ban shirya matsala ba. Dan Allah ki bar kiran mace kin ji? Cikin tsiwa ta ce mishi, dan Allah malam kai min shiru, sai ka ce da gaske. In ce nan kake wani kula 'yan matanka, sai na ci uwar yarinya idan na kuma ganin ta da kai. Sai na farka cikinta na fidda kayan cikinta na cinye tsabar kishinka. Don haka a kiyaye, idan ba haka ba zan kashe mace a kanka. Duk barazanar da za ta mishi ba ta taɓa nuna mishi ita ce ta kashe Nimra ba, saboda ta fi kowa sanin halin shi kuma zai iya yin komai a kan laifin da ta yi mishi. Ita kuma ba ta shirya ba shi haƙuri ba, sai dai shi ya ba ta haƙuri, tunda shi ya mata laifin kula 'yan matan waje. Ranar Asabar suka bar garin Gombe cike da kewar Inayat, don sun san da tana nan da ita za a yi tafiyar, amma babu ƙaddarar ta riga fata. A hankali suka kama hanya, tafiya ba na ƙara ba balle su saka ran sun kusan isa. Lokaci zuwa lokaci mama tana share ƙwallon da ya cika mata ido saboda girman kuskuren da ta aikata. Yau tana kuma girgiza kai saboda rashin amana da Baba Ahmad ya gwada mata. Haɗiye kuka ta yi tare da toshe bakinta. A sauka lafiya. Kallon cikin na a cikin yunifom, wani irin kunya ce ta kama ni, duk da an fara sanyi amma zafi nake ji. Tsaki na ja sannan na kuma ɗauki rigar sanyi da na saya wancan watan, kamar ne kuka haka nake jin zafin jikina. Kallon agogon wayata ne na kuma ƙara sauri, jin cikina yana ƙugi ya sa ni sake zuba ɗumamen da na yi na fara ci, ina tsaki har na ƙoshi sannan na kuma shiryawa zan fita. Maman Abba ta tare ni tana son gaya min magana, kau da kaina ne sannan na nufi hanyar fita. Ina ya kike? To kin san a zamanin yanzu zina abin ado ne a gurin 'yan mata. Don wasu har kafaffe suke da cikin shege. Wani irin abu na ji ya tsaya min a wuya, ban kula ta ba na yi ficewa ta. Daga nan ban tsaya ko ina ba sai gidan malam. Ina shiga ya kalle ni cikin mamaki, na ce mishi, Baba malam, ina son tashi daga gidanka. Don Allah ko zan samu sauran kuɗina na watanni da suka rage min na je na kama wani hayar? Kallo na yi sannan ya ce min, za ki samu, amma me ya faru?
Zuciyata yana tafasa na shiru kafin na ce mishi kawai na gaji da gidan ne. Shikenan insha Allahu zan baki zuwa jibi. Miƙewa ne sannan na ce mishi na gode. Daga haka na bar zauren gidan, shiru ya kafin ya shuri takalmin shi ya nufi gidan. Tun daga bakin ƙofar gidan ya ji murya Asabe tana faɗin, "Maman Abba, kin yi min daidai. Duk wanda ya goyi bayan wannan mai kama da mutanen ɓoyen munafiki ne. Yarinya ƙarama ta zo gida da ciki ba mu tuhume ta ba. Gashi dan girman kai ko magana sai ta ga dama take mana. Dan iya yi. Dan iya yi. Kamata ta yi ta ce ba za ta ci ba, me ta fi mu?" Maman Ummi, ke da kika ji iskanci? Ke da kika ji iskanci ranar ta ga ina taliya da jajjage. Na yi mata tayi munafuka tana so ta ƙi amsa. Sai ga wannan annamimiyar ƙawarta ta zo suka fita. Washe gari na ga ita ma ta yi irin ga kishiyarta ɗin nan. To don ubanta sai ta bar mana gidan. Wa sani ko garin shegen karatun bokon su ne ta kwaso tsarabar cikin shege. Iska ya ja sannan ya juya abin shi yana mamakin yadda Inayat bata kula su ba. Dan da wata ce sai an yi dambe da ita, shi bai ga wani mugun abu a tare da yarinyar ba. Dan ko lokacin da suka sanya mazajen su so akan ya kore ta, ya ce musu su kawo mishi hujjar korarta, har yau ba su kawo ba. Shi kuma baya jin yayi wata magana, baya jin yayi wata magana, shi yasa ya zuba musu ido. Yarinyar da ko a ina ta gan shi take mugun girmama shi. Da suka ishe shi da surutu ya kira ta akan cikin jikinta. Bata ɓoye mishi ba, ta gaya mishi abin da ya faru da ita, kuma ya yarda da ita, don haka zai musu iyaka da ita kawai saboda baya son damuwa. Kai ya fasa, bari ya nema mata wani gidan kusa da shi, zai fi mata can tunda babu zaman lafiya. Ba lallai ba ne matan su bar ta a zauna lafiya. Ga kuma ciki, kar su cutar da ita wani abin ya faru. Rasa inda zai saka rayuwar shi duk da dai bata faɗa mishi sunan mijinta ba, ya san tabbas ba ƙaramin mutum ba ne. Kawai gwara ya nema mata wani. Da dare ina zaune aka turo wai na je ɗakin maman Abba. Gyara zama ne na ci gaba da abin da nake sai da mijinta ya zo ya sallama sannan na saka hijab na fita. Ina zuwa na same su suna magana da mai gidan da muke. Nuna min guri yayi na zauna sannan ya ce min, baki gaya min hujjar ki na tashi a gidan nan ba. Shi me ya faru? Murmushi ne mai ciwo sannan na ce mishi, baba malam, ni babu abin da aka yi min, kawai bana son rayuwa cikin dabbobi ne. Shi yasa. Shiru yayi, Maman Ummi ta ce da fatan ba mu ba ne dabbobin. Gyara zama ne sannan na ce musu ba ku san wace ce ni ba. Kuma bayan haka ni ɗin ba kowa ba ce, amma kuna kuskuren taɓa min abin cikina. Amma kuna kuskuren taɓa min abin cikina da ƙazaman maganar ku. Ban taɓa tanka muku ba. Tun tashi na ban iya faɗa ba kuma ba zan koya a kanku ba saboda ba ku da abin da zai sanya ni faɗa a kanku. Ban yi alfahari da samun shi a matsayin miji ba, amma wallahi da zai san da zaman cikin jikina kika iya buɗe bakinki kika kira cikin da sunan shege. Murmushi ne ina girgiza kaina sannan na miƙe tsaye na ƙarasa abin da yake raina na ce mata wallahi da ke da danginku sai kun wayi gari a gidan yari. Mutumin da bai san gaskiya ba za ki kira mutumin da bai san gaskiya ba za ki kira ɗan shi ko ƴar shi da shege? Baba, idan ka samu kuɗin zan tashi. Zan tashi insha Allah. Daga haka na bar gurinsu, nan suka shiga wani jahilcin shirmansu. Ban samu ba, shi dai baba ya musu faɗa akan abin da suka min. Bayan na bar gurin ne, na koma ɗakina na zauna tare da tagumi. Yadda cikin ke juyawa ya bani tausayi shege. Ƙirjina ne ya min nauyi saboda girman kuskurensu. Ban taɓa jin tausayin cikin jikina ba sai yau. Ƙiyayyar Malik ya danne soyayyar uwa da ‘ya'yanta. Sam ba na ƙaunar wani abu ya haɗa ni da Malik. Allah ya isa ban yafe ba Malik. Ka cutar da rayuwata, ka sanya zargin mutane ta yi yawa a kaina. Malam, ba za ka taɓa ganin nasara a rayuwarka ba. Malik, wallahi sai ka yi mummunan ƙarshe, ya Allah. Kamar yadda ya wulaƙanta ni ka wulaƙanta shi. Ubangiji ka min sakayya da abin da ya min. Ya Allah ka ɗauke mashi farin cikin shi kamar yadda ya dakushe nawa ya maida ni mara galihu, ya maida ni mara ma'ana a cikin al'umma. Zan rungume cikin, daga yau zan so su fiye da kaina. Sai na cusa masa ƙiyayyarka. Yadda kana son ta tana ƙin ka. Allah ka sa mugun abu ya same shi, mota ta bi ta kan shi, mugu kawai, ya cuce ni. Ya maida ni ba cikakkiya ba. Ni ba budurwa ba, ni ba bazawara ba, ni ba matar aure ba. Haka ne ta kuka ina faɗa. Baba da ya zo ya min sai da safe a hankali ya juya ya bar ƙofar ɗakin cikin mutuwar jiki.
Tafiya ta yi tafiya, tun Zaira na jan su da hira har ta yi shiru, sun yi tafiya sosai kafin suka isa garin Gyambu. Daga nan suka wuce bakin boda, a can ne aka nema a hana su shiga. Sai da Dr. Ishaq ya ba da cin hanci sannan aka bar su suka wuce. Tafiya ce babba a gabansu don daga nan suka wuce Yawunde na Jamhuriyar Kamaru. Tafiyar zai iya kai su wani lokaci, ga shi ba su san kan garin ba. Don haka suka nemi gidan baƙi suka sauka. Jikin Mama ya kuma rikicewa sosai, a duk lokacin da maganar Baba ya faɗo mata sai ta ji numfashinta yana wani irin hawa da sauka. Sai da Ishaq ya saka mata ruwa da allurar barci kafin ta samu hutu. Dukkaninsu su ukun suna zaune a jikinta har asuba ya yi. Lokaci zuwa lokaci Ishaq na fita yana ɗaukar waya kafin ya dawo har asuba ya yi. Shi ya ja su sallah. Kallon ledar abincin jiya ya yi, babu wanda ya samu arzikin cin abincin. Haka suka kuma shiryawa tare da ɗaukar ta suka nufi Adamawan Kamaru da ita. Tafiyar da ta ɗauke su awa 6.5, tun daga shiga garin suke tambayar gidan Hamma Dada. Ba su samu ba. Kamar su yi kuka da ƙyar suka nufi wajen garin. Sosai suka fita daga garin suka nufi ƙauyen garin. Tun a wani garin farko da suka tambaya aka gaya musu su ƙara gaba za su samu garin insha Allah. Jikinsu ya yi sanyi, musamman mamar da take fama da jikinta. Gudu yake yi sosai kamar zai tashi sama, amma bai kai ga isa inda yake so ba ya faɗa wani dark forest mai cike da waɗansu irin bishiyoyi. Kalmar da take yawan zuwa kunnen shi kenan, idan kana tunanin ka wulaƙanta ni ne, Allah yana nan kuma baya barci. Malik, ka ɗauki abin da ya fi darajata. Kai da ba za ka iya nuna bajintarka ba, sai ma shan lips, sai ka sha pills. Allah ya san yana sane da ni. Yadda muryar yake rabewa bibbiyu ne ya sanya shi firgita, ya kuma nausawa cikin dajin. Kamar wanda ake bin shi da gudu ji ya abu ya riƙe mishi kafaɗa, ya zube a ƙasa. Zai ya gani a gaban shi tana riƙe da wani ƙaton wuƙa. Ta ɗaga za ta caka mishi, sai ganin ta yi ta faɗi gefe tana kuma ɗagowa. Aka kuma liƙa ta da ƙasa. Wata mace ya gani tana dukar Zee, sai lokacin ya tashi. Aka ce mishi ka riƙe addu'a, ka mai da hankalinka akan ibada, idan ba haka ba za ta kashe ka. A firgice ya farka yana mai share gumin da ya sharɓe, cikin sanyin jiki ya miƙe zuwa banɗaki yana kallon agogo. Ƙarfe 5 da wani abu, shi ya sa manzon Allah ya hani da barcin la'asar. A gajiye ya shiga banɗaki, tara ruwa ya a cikin jacuzzi, ya shiga ya zauna. Surar macen da ya gani a mafarkin shi ta tuna mishi wani al'amari, ta tuna mishi wani abun da ya manta, duk da an ce mafi yawancin mafarki ba gaskiya ba ne. Amma ya so ya san me irin jikin matar mafarkin shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana riƙe da sunanta, amma ya kasa faɗar shi akan harshen shi. Ya sake furtawa, ga dai sunan a bakin shi amma ta yi mishi nauyi. Limshe idanun shi yana lissafin rabon shi da Zee Malik a shimfiɗa kusan wata 5 zuwa 6. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin wani irin yanayi na musamman, mace yake muradi, macen ma haɗaɗɗiya irin wacce ya taɓa haɗuwa da surarta. Mace mai dirin halitta. Limshe idanun shi wasu hotunan shi da wata mace wacce ya gaza ganin fuskarta. Ya shiga mishi yawo akan idanun shi. A hankali numfashi ya ja mai ƙarfi sannan ya kuma lumshewa cikin ruwa. Yana masifar buƙatar mace irin wadda ya gani yanzu. Haka ya yi ta nazarin abin da ya taɓa samu ya taɓa haɗuwa da shi, Zee ɗin shi ta haɗu, amma ita wannan haɗuwarta na musamman ce. Sai dai yana ji a ranshi za su kuma jonewa. Zai nuna mata yadda yake iya sarrafa mace sala-sala. Cameroon. Wani babban unguwa ce mai ɗauke da mutane zuri'ar Hammadada. Duk da ruga ce amma za ka ga yadda kowane gida aka yi ginin zamani. A hankali Dr. Ishaq ya shiga titin da zai kai shi unguwar. Yana tafiya tare da ganin yadda wadataccen arziki irin ta Fulanin asali masu haɗin ruwa biyu. Kyawawa masu matuƙar kyau, idanunsu kuwa golden ne irin na Inayat, sai dai bakinsu nan sun kai a kira su da kyawawan Afirka. Yanayin mutanen rigar kala huɗu ne, akwai farare, akwai wanda ba su kai su fari ba, akwai kuma wankan tarwaɗa, akwai kuma baƙaƙe sosai, amma kyawawan su ne na gaskiya da gaskiya. Tsayawa Dr. Ishaq ya yi sannan ya kira wasu yaran ya tambaye su. Ba sa jin Hausa, Fulatanci ma ba irin guda ba ne, sai da ya ambaci Hammadada. Shi ne ya sa suka kalle shi sannan suka ce mishi, ai gidan kakanmu ne, ga shi can a can garkar raƙuma. Godiya ya musu sannan ya ja mota har ƙofar gidan iyayen Maman Inayat. A hankali ya fito tare da Bilkisu suka nufi inda yake, gaishe shi suka yi. Ya ƙura wa Bilkisu ido sannan ya ɗan matsar da ita ya leƙa gurin motar. Murmushi ya sannan ya ce musu Ishaq. Sannan ya ce musu Ishaq, na aike ka ka taho min da Ruƙayya ne?
Da sauri Bilkisu ta kalle shi, sunkuyar da kai ya cikin nutsuwa ce mishi, "Dattijo, ban son ka yi min haka ba, saboda Innani ba ta san ni ɗan ‘'yar uwarta ba ne ba. Dattijo, me ya amfanin wofantar da ita?" Cikin zafin ya ce mishi, "Tsallake ni ta zaɓi Amadu. A nan ya zo ya gaya min ta tafi bariki a cikin shekaru 30. Innani ba ta tako ta zo inda nake ba sai yau da ciwon za." Zubewa Bilkisu ta iya ƙarfinta ta fasa wani irin ihu tare da cewa laifinta rabo, laifinta ya shafe ta. Yadda take muradin ta zo ta ganka. Ba laifi ba ne don ka fusata, kuskure ne babba jifar mahaifiyarmu da kalmar asha. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata ta ce mishi, "Baba, ni na zo fansar laifin da ta yi, ka bani duk wanda ya maka a cikin zuri'arka, ko da kuwa mahaukaci ne, don Allah ka kula mahaifiyarmu." Kallon yarinyar yayi yana kuma girmama soyayyar da take wa mahaifiyarta. "Ishaq, maza ka shiga gida ka kira min kawunanka tare da Kurma." Dattijo, Kurma, Kurma kuma? Cikin ko in kula ya ce mishi, "Idan bai maka ba za ka iya mai da su." Da sauri ya shiga cikin gidan, can sai ga su tare da ‘'yan uwan maman Inayat suka fito, tunda ta gansu jikinta ya shiga rawa. Tana ƙoƙarin fitowa daga cikin motar, Zera tana riƙe da ita. Kallon Kurma ya yi sannan ya ce mishi, "Ta yi maka a matar aurenka?" Murmushi ya sannan ya kuma ƙara fidda kanshi sosai sannan ya gyaɗa kai. Kallon Bilkisu Baffa ya sannan ya ce mata, "Za ki fanshi laifin mahaifiyarki?" Bakinta na rawa ta ce, "I Baffa, shi kenan na ba shi ke." Kallon shi ta sauke wasu irin ƙwalla masu zafi ta ce mishi, "Na gode." Tausayin yarinyar haɗi da ƙaunar mahaifiyarta ya kuma dawowa zuciyar shi. Dama bai cire ta a ran shi ba, ya yi amfani da kawaici ne ya manta da ita. Ya yakice ta daga cikin zuciyar shi. Kallon su Abubakar ya nuna musu motar suka isa aka fidda maman Inayat. Bakinta ya karkace, jiri ne ya ɗebi Bilkisu za ta zube. Kurma ya yi maza ya riƙe ta tana kokawa da numfashinta. Riƙe rigar shi ta cikin fita wani irin kuka ta ce, "Hamma, mamanmu." A hankali ya janye ta daga jikin shi ya riƙo hannunta suka nufi cikin gidan. Sun samu mama an shimfiɗa babban tabarma wanda aka ɗaura dadduma a kai aka jingina mama tana miƙa wa baffanta hannu, da ƙyar ta ce mishi, "Baffa, diyan," wato ruwa. Da sauri ya isa gabanta ya bata ruwan da aka miƙo mata ta sha duk da ya zube a jikinta ta riƙe hannun shi. Hawaye yana zuba daga idanunta. "Baffa, ka yafe min." Wani numfashi ya ja sannan ya riƙe hannunta ya ce mata, "Waye ya gaya miki ban yafe miki ba? Ai tuntuni na yafe miki, babu ban wani riƙe ki a raina ba domin na yafe miki. Haka ma mahaifiyarki. Wancan yaron da ya kawo ki ɗan Hajja ne. Ga shi nan ya kawo mana ke gida, na yafe miki autar malam." Tunda yake magana take kallon shi, hawaye yana zuba sosai daga idanunta. A hankali ta fisgo Inaya. Daga haka ta sauke ajiyar zuciya, ƙwalla na zuba daga cikin idanunta. Tunda ya ga ta yi shiru hannunta ya daina motsi. Ya juya cikin Fulatanci ya ce, "Ku ɗauki yaran zuwa ɗaki." Don mahaifiyarsu ta amshi kiran mahaliccinta. A firgice Zera ta yo kan mamarta, wani matashin saurayi ya riƙo ta gam. Ihu ta fasa kamar mahaukaciya tana faɗin, "Wayyo mamana, don Allah kar ki tafi ki bar mu, wayyo Allah Adda Inayat." Ƙurawa mahaifiyarsu ido Bilkisu ta yi, a hankali ta miƙe za ta isa inda take. Kawu Sha'aibu ya riƙe ta, "Kawu, mamanmu." Riƙo ta ya ce, "Kina fushi da Ubangiji ne?" Girgiza kai ta tare da cewa, "Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah mun tuba, ka yafe mana, ka ji ƙan mamanmu. Anti Inayat, ina kike? Allah sarki." ‘Yan uwan mama mata da maza su ne suka tsaya a kan gawarta tare da ‘yan uwan baffanta suka tsaya aka shirya ta. Abin tausayi. Zera da Bilkisu suna dunƙule a jikin juna har aka gama shirya mama. Aka zo aka kira su. Ɗakin da gawar mama take aka kai su, ko da suka shiga addu'o'i idanunsu na zub da ƙwalla suna tsugunne har Baffa ya fita da su cikin tausayin jikokin shi. Suka nufi ɗakin ya dawo ya mata addu'a. Tausayin ‘yan uwansu da ba su ga gawar mama ba suke, musamman Inayat. Aka yi sallace ta a ƙofar gidan Malam Hammadada aka wuce da ita maƙabarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.